Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu ya jagoranci sallan jana'izar Sadiq Gentle. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu ya jagoranci sallar jana'iza Sadiq Gentle, babban mai ɗauko rahoton gwamnan jihar rahoto a ma'aikatan tarihi da al'adu a jihar Kano, wadda ya rasu sanadiyar kai masa farmaki da wasu ɓata gari suka yi. Sarkin ya yi addu'a Allah ya ji kansa da rahama ya kuma baiwa iyalansa hakurin rashi da suka yi. Ko da a wani hannu ma, Umar Abdullahi Hafiz, ɗalibi mai karatun sociology a matakin shekara ta uku a Jami'ar Bayero Kano, ya rasa ransa bayan wasu da ake zargi masu kwacen waya ne suka kai masa hari a gidansa da ke anguwar Ɗorayi a karamar hukumar Gwale a jihar Kano. Rahoton sun ce maharan sun soka masa wuka sannan suka gudu da wayarsa. Umar ya rasu daga baya sakamakon raunuka da ya samu. Jami'ar BUK ta tabbatar da faruwar lamarin cikin wata sanarwa da daraktan harkokin yaɗa labarai na jami'ar Lamara Garba ya fitar. Ko da yake lamarin ya faru ne a wajen harabar jami'an, hukumar gudanarwa na jami'ar na cikin jimami matuka da wannan mummunan lamarin, kuma tana mika ta'aziyya ga iyalan marigayin, abokansa da sauran ɗalibai, inji sanarwar. Shugaban jami'ar Professor Sagir Adam Abbas ya bayyana cewa jami'ar na aiki tare da hukumomin tsaro domin kama waɗanda suka aikata wannan laifi. An binne marigayin a garinsu da ke Zaria a jihar Kaduna. Jami'ar ta buƙaci ɗalibai da su kwantar da hankalinsu tare da kasancewa masu lura da abin da yake faruwa tare da su. Ta roki jama'a da su taimakawa jami'an tsaro da duk wani bayani da kan iya taimakawa wajen gudanar da bincike. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.